Jama'a, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa da kan zo muku a tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Har wala yau muna cikin tattaunawa akan ma'aikatan kiwon lafiya waɗanda suka yi shekara 1 da watanni suna aiki, amma har yanzu ba a taɓa biyan su ba a jihar Sokoto. Wata daga cikin ma'aikatan kiwon lafiyar da muka zanta da su, Zainab Sani, wadda ta bayyana irin yadda aka karɓe su a gidan gwamnatin jihar Sokoto.
To, alhamdulillahi, mun yi nasarar samun zuwa gidan gwamnati, kuma cikin ikon Allah mun ba da takarda zuwa ga mai girma gwamnan jihar Sokoto. Wannan na nuni da cewa tabbas mun fara samun karɓa ta musamman, kuma akwai nasara insha Allah. To, gaskiya mun samu dai tarbo na musamman, kuma gaskiya ga inda muka ba da saƙon ya tabbatar muna harkar lahiya ba a watsi da ita. Saboda mi? Saboda harkar lahiya muke yi mataki na harko. Ya yi mana albishir na cewa insha Allahu zai ba mai girma gwamnan jihar Sokoto takardar saƙon zai isa wurin shi, sai dai yanzu mu jira mu saurara mu ga abin da Allah zai yi. Saboda mi? Ba za mu ma zargi wannan gwamnatin da cewa laihi nata ne ba, a'a, laihi tun ta tsohon gwamnati ne. Saboda mi? Saboda wannan gwamnatin a yanzu halin da ake ciki wata 8 da hawa mulki, mu kuma yanzu shekaran mu guda da wata 2 da ɗaukan mu aiki. To ba za mu zargi wannan gwamnatin ba, sai dai muna ƙara kira ga mai girma gwamna da yanzu nauyi ya rataya bisa kansa, ya sauka bisa wancan, ya rataya bisa kansa da ya dubi da girman Allah da halin da ake cikin na matsin rayuwa, ya tausaya mana, ya tausaya ma iyayenmu. Mun san halin shi, gwamna ne haziki, ya yi dubi da irin sauran gwamnoni kamar irin gwamnan jihar Kano, Kebbi, Kogi, Nasarawa, su ma duka irin cikin wannan matsalan ne tamu, amma kuma cikin iyawa Allah su an kai ƙarshen su, mu ne kawai muka rage. To, aiki gaskiya kullum cikin shi muke yi, kullum muna hita, saboda mi tun da aka ɗauke mu har wa yau ba mu fasa hita ba, muna yi kuma muna taimakon al'umma. Matsalar dai da muke ciki yanzu wadda muke fuskanta saboda yanayin rayuwa, abin hawa ma yana gagaran mu, ba mu da transport yana wahala, sannan mata wasu ba su da kuɗin da za su je zuwa babban asibiti, dole primary health care ɗin nan nan ne kawai madogaran su. To yanzu idan muka zama nan muka ce ba za mu hita ba, an yi ci baya kenan. Bisa ga alhali gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya yi zama kwamishinan lahiya, sannan ya san halin da ake cikin lafiya yana ɗaya daga cikin mataki na harko ga rayuwar al'umma. To muna da tabbacin cewa ba zai yi watsi da mu ba, ba zai yi watsi da mu ba insha Allah. Muna tabbacin dama can sako bai kai gare shi ba, amma yanzu muna da tabbacin insha Allah saƙon ya isa zuwa wurin shi, kuma muna da tabbacin zai share mana hawayenmu. Muna da tabbacin insha Allahu, insha Allahu a wurin ɓangaren mu ba mu da wannan matsala, saboda patient ai ya zama abokinka, kuma ya zama shine ma in baka tausaya ma patient ba, wa zaka tausaya ma ga rayuwa? Saboda mi ya zo ne wurin ka, ciwo ne ya zo da shi, kuma yana tunanin kai kaɗai ne zaka warkar da waraka shi, duk da dai Allah ke yayi ciwo kuma shi yayi magani, amma dai yana tabbacin in ya zo wurin ka kamar ya warke. Mun je office office, mun je wurare da sosai dai da dama, ko a nan government house ɗin gidan gwamnati mun yi ta kai takarda, mun yi ta kai takarda, mun yi ta kaiwa. To, amma dai yanzu insha Allah muna tabbacin cewa sako ya isa wurin mai girma gwamna. To, muna samun gaskiya ƙalubale da yawa, musamman wuraren abokanmu, wuraren aiki. Wani lokaci zaka ga ka zo ka hita aiki, da kai da mai volunteer ɗauka guda ake muku, alhalin mi kuna da bambanci, saboda mi kai matsayin staff kake, amma sauran 'yan uwanka sai su dinga kallon suna ce maka ai ba a biyan ka, ba a biyan ka. Wani lokaci zaka dinga samun barazanar wulakanci, ko kuma irin in abu ya zo na asibiti za a ci ba za a kasa da kai ba, saboda mi baka cikin wa'annan categories din da za a yi. To mu dai duk da haka nan dai gaskiya ba mu yi ƙasa ga gwiwa ba, muna hita, kuma muna ƙara kira ga mai girma gwamna da ya tausaya muna cikin wannan albarkacin wannan watan da ake ciki na Ramadana, ya dubi girma Allah, ya tausaya mai tausaya ma iyayenmu, ya biya mu albashinmu. To ƙalubale gaskiya muna samun shi, saboda mi wata rana ko da zaka tashi da sahi abun hawa ma yana wahala, kila inda za a kai ka 200, 300, yanzu mi sai ka ji ana ci maka 400, 500, haka nan ne za a cewa ana kai ka. Gaskiya muna cikin fuskantar barazanar rayuwa. To gaskiya mata ana samun yawan barazana saboda mi rashin mutane a asibiti, rashin ma'aikata a asibiti yana da babban ƙalubale ga rayuwa, saboda za ka ga cewa an zo asibiti in ba a samu ma'aikata ba, kaga mutum ya zo jina-jina da ɗa ne ko mahaifi ne, kaga ina staff babu su, Sun ƙare, sun wuce. Saboda mi? Saboda yanayin rayuwa. Mu kuma muna dubin kamar yanzu, shin yau ka hita babu shi, gobe ka hita haka nan shiru, jibi ka hita shiru. To ko na wankin uniform din mu yaya za mu yi? Sannan ba wasu kuɗi ne ake keɓe muna ba inda za a ce ana ba mu allowances ba, kila kayan albashin mu ya taho ba, ba a ba mu su, babu inda muke samun su. Kuma gwargwado dai hankuri mun yi shekara guda yanzu muke ciki da wata 2, amma still ba mu kasa ƙasa ga gwiwa ba, muna hita wurin aikin, ba ba mu hita ba, muna hita har yau muna hita. To gaskiya ba mu fatan wannan, amma dai kuma rashin ma'aikata a cikin asibiti gaskiya babban ƙalubale ne. Saboda mi? Saboda an san yaro cewa na kowa ne. Ba mu ma fata haka nan kawai, mu dai muna kira ga mai girma gwamna da ya tausaya, ya ansa korafi korafin mu, ya ansa kukan mu don albarkacin wannan watan Ramadana, ya tausaya muna, ya biya mu kuɗi. Muna ma al'ummar garin jihar Sokoto cewa da albishir, za mu yi aiki matuƙa tukura ga yadda muke yi, za mu ƙara bisa ga yadda muke yi. Saboda mi? Saboda aƙalla muna da abubuwan da za mu amfani da su na hita. Kila in kana kai 8 baka hita ba, insha Allahu in dai an fara biyan ka dole ne ƙarfe 7 kana wurin aiki. Kuma in dai kana kai ƙarfe 2 kila kana hita, saboda mi? Yadda ake ciki na matsin rayuwa, zaka ce bari kai sauri ko da ƙasa ne ka taka ka wuce gida. To ina da tabbacin zaka kai har ƙarfe 4 cikin asibiti insha Allahu ku insha Allahu. Muna ƙara kira ga mai girma gwamna da ya tausaya da Allah don Annabi ya duba mana. Muna ganin irin yawan ayyukan da yake yi, yana ƙoƙari gaskiya, yana yi kuma muna yabawa. Gaskiya alhamdulillahi, ayyuka kam gaskiya gwamna na ƙoƙari a kai. Bisa hasali ba zan ce gaba ɗaya cikin gwamnoni ba, amma dai ina da tabbacin cikin 100 aiki 80 Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto shi ya yi shi. Gaskiya mun ga canji a garinmu, mun gani sosai, kuma ba mu ba kowane ya zo a garin Sokoto ya san an samu canji, ya sani sosai an samu. Allah Ubangiji ya sa ya zama alheri gare mu, mu ma mu zama alheri gare shi. Duba da irin yadda muka san shi haziƙin gwamna, Allah ya bashi ikon sauke nauyin da ya rataya a kan shi. Muna roƙon Allah ya bashi ikon cika alƙawarlukan da ya ɗauka. Duba da wannan mulkin nashi babu siyasa ciki. Muna ƙara godiya, muna ƙara godiya gare shi duba da irin ayyukan da yake mana a wannan gari. Daga ƙarshe muna roƙon Allah Ubangiji ya sa saƙonmu ya isa zuwa wurin shi, ya tausaya mana. Mun gode, mun gode, mun gode.
Zainab Sani ta ƙara yin kira wa gwamnan jihar Sokoto da ya duba da irin halin da suke ciki, ganin cewar shi kan shi tsohon kwamishinan lafiya ne a jihar Sokoto. Ta ƙara jinjina masa irin ayyukan da yake yi ba dare ba rana. Shirin Ina Muka Dosa kenan a tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.